Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙaddamar da gagarumin bincike kan wasu gwamnonin ƙasar nan da mataimakansu da ke shirin miƙa mulki Litinin mai zuwa. Shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman ƙarshe na Majalisar Zartarwar gwamnatinsa a yau Laraba. Jagoran jam'iyyar EFF a Afirka ta Kudu, Julius Malema, ya ce zai taimaka wa Rasha da makamai saboda ƙasar na yaƙi ne da tsarin mulkin mallaka na danniya. To masu sauraro, Assalamu alaikum, amma Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Hukumar nan ta EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙaddamar da gagarumin bincike kan wasu gwamnonin ƙasar nan da mataimakansu da ke shirin miƙa mulki Litinin mai zuwa, sakamakon kawo ƙarshen kariyar tuhumar da suke da ita kamar yadda doka ta tanada. Wani bincike da jaridar Premium Times ta gudanar ya ce hukumar EFCC ta baza komarta domin cafke wasu daga cikin gwamnoni 28 da mataimakansu da ke shirin fita daga gidajen gwamnati a makon gobe. Binciken ya ce tuni EFCC ta buƙaci takardun kadarorin da waɗannan gwamnoni suka cika kafin fara aiki, da suka bayyana irin dukiyar da suka mallaka a wancan lokaci, yayin da kuma take dakon waɗanda za su bayar yanzu domin nazari a kansu. Jaridar ta ce hukumar ta shirya domin ganin waɗannan gwamnoni ba su gudu ba sun bar ƙasar nan bayan miƙa mulki ga waɗanda za su gaje su a ranar Litinin mai zuwa. Shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman ƙarshe na Majalisar Zartarwar gwamnatinsa a yau Laraba. An yi taron ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da dukkanin ministoci 44. An gabatar da jawaban kan bankwana da bayani game da yadda al'umura suka kasance tsawon mulkin shugaba Buhari. Ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015 ne Muhammadu Buhari ya karɓi mulki bayan doke tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a zaɓe. A wancan lokaci Buhari ya yi alkawarin murƙushe matsalar rashin tsaro ta hanyar kawar da ƙungiyar Boko Haram da yaƙi da rashawa da talauci. Rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta kama wasu mutane 96 da ake zargi da aikata laifuka a sassa daban-daban na jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usainu Gumel, da ya bayyana haka ga manema labarai yau Laraba, ya ce an kama waɗanda ake zargin ne da nufin samar da sauyi a jihar. Ya ce waɗanda aka kama sun haɗa da mutane 52 da ake zargi da laifin fashin waya da wasu dillalan miyagun ƙwayoyi shida da 38 da ake zargi da satar mutane, fashi da makami, daba da fasa shaguna da gidaje suna sata. Kwamishinan ya ce abubuwan da aka kwato daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗa da wayoyin hannu 71, makamai 150 ciki har da bindigogi uku ƙirar gida da sauran muggan makamai iri-iri. Ya ce kuma an kwato kwali 20 na kodin da buhu 45 na tabar wiwi daga hannun waɗanda ake zargi. Idan muka je ƙetare, jagoran jam'iyyar Economic Freedom Fighters a Afirka ta Kudu, da ita ce ta uku mafi girma a ƙasar, Mr. Julius Malema, ya ce zai taimaka wa Rasha da makamai saboda ƙasar na yaƙi ne da tsarin mulkin mallaka na danniya. Ya shaida wa manema labarai a Johannesburg cewa Afirka ta Kudu ƙawar Rasha ce, kuma matsayin gwamnatin ANC na kasancewa 'yar ba ruwanmu ya shafi yaƙin Ukraine ne kawai. Haka zalika jam'iyyar ɗan gwagwarmayar ta EFF na son ganin Afirka ta Kudu ta fice daga kotun ICC mai hukunta manyan laifuka ta duniya. Kotun ta bayar da umarnin kama shugaba Vladimir Putin akan laifukan yaƙi, amma Malema ya alƙawarin hana duk wani yunkurin kama shi idan ya halarci taron ƙasashe biyar masu ƙarfin tattalin arziki mako mai zuwa a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu. To iyakatar labaran kenan na wannan dare. A madadin dukkanin yan uwa abokanan aiki, amma Wakili Shanono nake ku tarbe mu a gobe domin karɓar su labaran.